Masu sauraro, a yanzu wata gagarumar maƙarƙashiyar soja ce ke gudana a ɓoye wacce ke ƙoƙarin sauya tsarin ƙarfin mulkin duniya baki ɗaya. Idan har kuna tunanin hare-haren Amurka da Isra'ila sun durƙusar da ƙarfin sojin Iran, to fa lissafin a yanzu ya sauya. Tun daga ɗimbin asirtattun jiragen ruwan Rasha da ke fasakaurin muggan bama-bamai, makamai masu linzami a cikin duhu ta tekun Caspian zuwa Iran, har zuwa wani gagarumin shirin gaggawa na girke sabbin garkuwoyin sararin samaniya na zamani daga Rasha da kuma China, waɗanda za su mayar da Iran wata katangar ƙarfe da babu wani jirgin Amurka da zai iya ratsawa. Wannan ba wai labarin ci gaban yaƙi ba ne kawai, wannan wani sabon salon ƙawancen ɓoye ne da ya gigita ƙasashen yamma, wanda kuma zai iya mai da ƙasaitar Amurka a sararin samaniyar Asiya ta zama wani tsohon tarihi. Masu sauraro, ku biyo mu domin jin yadda wannan takaddama ke faruwa a halin yanzu. Rasha na taimakawa Iran da kayayyakin faɗa domin tallafa mata a yaƙin da take yi da Amurka, wanda wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rikicin yammacin Asiya ke ƙara tsananta. Rahoton ya nuna cewa Moscow ta tura sinadarin TNT, kayan sarrafa jirage marasa matuƙa wato drones, da ma harsashe zuwa Tehran domin gina ma'ajiyarta na makamai masu linzami da jiragen leƙen asiri bayan shafe watanni tana fafatawa da Amurka. Wanda wannan deliveries ɗin ko kuma aike-aiken ana zargin yana ratsawa ne ta hanyar tekun Caspian, hanyar da gaba ɗaya ta kuɓuta da ikon rundunonin sojojin ƙasashen yamma da kuma takunkumin da aka kafa kan jiragen ruwan Rasha da yawansu ya wuce jirage guda 240, wanda yawancinsu suna ƙarƙashin takunkumi. Rahoton ya bayyana cewa Rasha na aikewa da Iran kayan jiragen drone, harsashai, sinadaran TNT ta hanyar tekun Caspian domin taimakawa Tehran sake cike giɓin ajiyar makamanta wanda hare-haren Isra'ila da Amurka suka raunata. A cewar wata takardar gwamnati ta Turai da tashar labarai ta NBC News ta samo, haɗin gwiwar da ke tsakanin Rasha da Tehran wanda ya ɗauki tsawon shekaru yanzu ya shiga wani sabon mataki na daban. Masana na kallon wannan a matsayin alamar cewa hare-haren Amurka da Isra'ila sun yi wa kamfanonin ƙera makaman Iran rauni sosai, wanda ta kai ga har neman tallafi daga waje. Wanda yanzu duk da cewa Rasha da Iran na fafata yaƙoƙi daban-daban ne, yayin da birnin Washington kuma ke zama abokin gaba ga dukkan ƙasashe guda biyun, a fili yake cewa suna jingina da juna domin fita daga wannan ƙangin, wanda wannan ya zama wani sabon kashedi ne ga Amurka da Isra'ila. Tehran na tsaka da sake gyarawa da kuma ƙarfafa garkuwar tsaron sararin samaniya da aka raunata ta hanyar amfani da makaman da ta ƙera a gida da kuma waɗanda ake zargin ta sayo su daga China da kuma Rasha. Wanda daga cikin makaman da aka baje kolin su har da tsarin makaman kakkaɓo makamai masu linzami na Arman wanda aka ƙera a cikin gidan ƙasar Iran, da kuma tsarin tsaron sararin samaniya na Azrakhsh wanda aka ƙera domin kariya daga jirage masu tashi ƙasa-ƙasa, waɗanda jami'an Iran suka bayyana cewa sun fi na ƙasashen waje sauƙin kuɗi da kuma nagarta a filin daga. Sai dai tambaya shine, wanne irin tsari ne na waɗannan makamai na anti-ballistic Arman wanda ƙasar Iran take? Sai dai yana da kyau mu duba wanne irin tsarin kariya ne na Arman da kuma Azarakhsh. Masu sauraro, Arman wani tsari ne mai matsakaicin zango mai aiki a sama da ke iya kakkaɓo makamai masu linzami wanda ma'aikatar tsaron Iran ta fara bayyana shi a shekara ta 2024. An rawaito cewa yana iya hango abokan gaba har daga nisan da ya kai kilomita 180. Sannan an tsara shi ne musamman don tunkarar barazana a tsayin da bai wuce kilomita 24 ba, ciki har da makamai masu linzami, makaman cruise missile, jirage marasa matuƙa da kuma bama-bamai masu ƙarfin gaske. Wanda wannan tsari na Arman yana iya bin diddigin wurare guda 24 a lokaci guda, zai kuma iya kai hari a wurare guda 6 zuwa 12 a lokaci guda. Yana iya amfani da makaman Sayyad 3F da ake harbawa a tsaye domin lalata barazana mai zuwa. Yana kuma iya fara aiki ƙasa da minti 3 bayan kunna shi, sannan kuma da saurin ɗaukar mataki cikin hanzari a ƙasa da daƙiƙa 20, wanda hakan ke ba da damar ajiye shi a wurare masu hatsari da kuma sauya masa wuri cikin sauri idan aka ga barazana. Shi kuwa tsarin nan na Azarakhsh wanda ake nufi da walƙiya a yaren Iran, tsari ne wanda aka tsara shi musamman a cikin gidan Iran domin kare hare-hare daga abubuwan da ke yawo ƙasa-ƙasa. An ƙaddamar da shi a watan Fabrairun 2024, sannan an ɗora tsarin akan wata ƙaramar mota ƙirar 4x4 wanda ke ba shi damar motsawa cikin sauri da kuma sauya wurare mafiya muhimmanci. Yana ɗauke da wata rada nau'in 3D mai gano jiragen sama daga nisan da ya kai kilomita 50 Da wani haɗaɗɗen tsarin gano zafi na infrared. Sannan an rawaito cewa yana iya bin diddigin hare-hare daga nisan kilomita 25, ko da a wuraren da baya ganin sararin samaniya sosai. Sannan makamin yana ɗauke da makamai guda huɗu da ke shirye don harba su da yin amfani da su ta hanyar infrared na tsarin kakkaɓo makamai daga ƙasa zuwa sama, wanda aka ce an inganta shi da fasahar Sidewinder ta Iran. Sannan an ce makaman suna da dogon zangon hari da ya kai kilomita 10 da gudun da ya kai Mach 1.8, inda suke kai hari kan barazana kamar jirage marasa matuƙa, ƙananan jirage na MAVs, makamai masu bin ƙasa na cruise da kuma jirage masu saukar angulu, wato helicopters. Wanda duka masu sauraro, Iran ta kaddamar da waɗannan tsare-tsaren ne a daidai lokacin da tashin hankali ke karuwa a yankin tsakanin Isra'ila, Amurka da kuma dakarun Houthi da Iran ke marawa baya. Ministan tsaron Iran, Manjo Janar Muhammad Reza, ya halarci bikin kaddamar da waɗannan makaman, yayin da kamfanin dillancin labarai na IRNA ya ce sabbin kayayyakin za su ƙarfafa tsaron sararin samaniyar Iran sosai. Iran ta kuma nuna wannan shahararren makamin nan na Fattah, wanda jami'an suka bayyana a matsayin makami mai linzami mai saurin da ya wuce na iska, wato hypersonic, na farko da aka kera shi a cikin gidan ƙasar Iran. A gefe guda kuma, majiyoyin 'yan adawar Iran sun yi zargin cewa Iran ta samu kusan makamai guda 400 na ƙasar China samfurin QW-12 da FX-16, wanda aka shigo da su ta hanyar jigilar kaya daga Urumqi a sararin samaniyar Pakistan. Sun ce an rarraba waɗannan makaman a kusa da wurare kamar su Ahvaz da sauran wuraren soja a faɗin ƙasar ta Iran. Wasu majiyoyin Kurdawa kuma sun yi ikirarin cewa kimanin tsarin Rasha guda 300 na 9K333 Verba an shigar da su ƙasar ta hanyar jigilar kaya ta tekun Caspian, inda aka tura su zuwa birnin Tehran, Kermanshah, Isfahan, Mashhad da kan iyakar Iraki da kuma tashoshin ruwa kusa da mashigin ruwan Hormuz. Sannan ana zargin an mika wasu makaman ga wasu ƙungiyoyin ƙawayen Iran da ke cikin Iraki. Wanda masu sauraro, duka wannan na zuwa ne bayan da makaman kariya na sararin samaniyar Iran suka lalace sosai yayin yaƙin watan Maris da kuma Afrilu. Tun da farko jami'an Isra'ila sun yi ikirarin cewa an lalata kusan kaso 80 na makaman kariyar sararin samaniyar Iran. Haka kuma wani masanin dabarun yaƙi, wato Ali Al-Sabil, ya yi kashedin cewa na'urorin kakkaɓo jirage kaɗai, wato manpads, ba za su iya karya rinjayen ƙarfin jiragen saman Amurka ba. Sai dai ya ƙara da cewa za su iya zama barazana ne kawai ga ƙananan jiragen da ke yawo ƙasa-ƙasa. Wanda wannan ke nuna mana duk da shirin da Iran ke ci gaba da yi a yanzu, har yanzu akwai babban ƙalubale a gabanta idan har yaƙi ya sake barkewa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wayannan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau dan Allah. Kun gani? So ba fa kyan nasa muke so mu nuna muku ba. Ku ƙara gane cewa this is unlimited. Unlimited. To shikenan. Mu buɗe nan gurin. Ah, ba komai a nan gurin. So nan gurin fa idan muka buɗe shi, za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk za mu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu ga jan wuyan kuma. This is a 5G mounter, wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa. Ku kalla fa, in na ku gani fa gaba ɗaya fa wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana duk na wa'annan device ɗin, kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore.
Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk second ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kaka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device na. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.